Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, Zauren Tattaunawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare. A yau ina tare da babban bakona.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko suna na Sani Galadima, jami'i daga ma'aikatar lura da tsaftar muhalli da ruwa na ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Kuma na yi farin ciki da kasancewa ta a wannan zaure. Ina matuƙar godiya da aka gayyace ni domin zo mu tattauna a wayarwa al'umma da kai akan harkar lafiya, harkar tsafta, domin kowa ya kare kansa, domin an ce rigakafi ya fi magani, kuma taya Allah kiwo ya fi Allah yana. Wannan wasu maganganu ne da idan aka faɗaɗa su abu ne mai muhimmanci.
Gaskiya ne.
So ina godiya ƙwarai da gaske da aka bani wannan dama domin mu tattauna, mu wayarwa al'umma kai abubuwa da suke faruwa, domin a ceto su daga cikin halin cututtuka da suke halin yaɗuwa a wannan lokaci na damuna.
To alhamdulillah.
Madalla.
Dr. Sani, muna ma maraba da zuwa wannan kafa tamu.
Masha Allah.
Abin da nake so na tambaye ka a nan wajen, ko kuma ina so ka yi min shimfiɗa ko da ta minti 1 ce ko 2, ba dan komai ba saboda a daidai wannan gabar mun zo gaba ce ta cututtuka. Mutum ma zai ɗauki cuta da kansa ya sa kansa bai sani ba.
Sosai kuwa.
Yanzu in zaka binciki a asibitittuka, zaka dinga ganin wannan abubuwa da suke wanzuwa na cututtuka ne, kuma da yanayi wannan namu na damuna da muke ciki yanzu.
Sosai.
Nake so ka ɗan mun shimfiɗa ko da ta minti 2 ce ko 1, kafin mu shiga kuma cikin maudu'in abin da ya kawo ka cikin wannan gidan talabijin mai albarka.
To alhamdulillah. Da farko, in aka ce tsaftar muhalli, ana magana ne akan iskar da muke shaƙa, da ƙasar da muke takawa, da ruwa da muke amfani da shi, ta'ammali da shi, da abinci, da irin su kansu irin halittu da tsirrai da muke mu'amala da su. Ana magana a kansu cewar su kasance an tsabtace su, ba a saka wani abu da zai zo ya cutar da su ba kuma ya cutar da al'umma. To alhamdulillahi, kamar yadda ka yi magana, kusan duk sati a lokacin da mukan zauna mu yi review na data da aka shigar daga asibitoci, mu bi mu kalli wane irin cututtuka ne suke damun al'umma a wannan lokaci, musamman a wannan lokaci na damuna. Mun san cewar kowane season yana zuwa da irin yanayinsa. Yanzu kaga muna cikin yanayi na zazzaɓin cizon sauro, muna cikin yanayi na amai da gudawa, ga kuma wani abu da ya shigo, yanayi na wannan ciwon ido da ake magana na Apollo. A halin yanzu haka za ka ga mutane da yawa suna cikin wannan yanayi, kuma duka ba wani abu ba ne yake kawowa, rashin tsaftace muhallinmu, ko ta ɓangaren abin da muke sha, ko abin da muke ci, ko abin da muke mu'amala da shi. To wannan shine yake zuwa ya gurɓata mana muhalli, ya gurɓata mana abubuwan da muke mu'amala da su, har ya haifar mana da wannan cututtuka. Abu na biyu, lokaci ne da mutane sukan kalli ana ruwan sama. Ruwan saman nan idan ya zo, sai mutane su dinga ɗiba taki, suna ɗiba ƙasa, suna zuba a cikin kwalbatai, wanda mutane sukan kalle shi kamar suna yi ne domin su kyautata wa kansu, a ɗauki abin nan a kai gona a yi kaza. Whereas abin nan a wani yanayi to suna ƙoƙari ne su ƙara haddasa cututtuka da rusau gidajen mutane. Idan hanyar ruwa ya toshe, akan iya samar da annoba ta hanyar ko wannan takin da aka zuba. In mutane da za su, idan wani lokaci mukan je, idan mun je wayar da kan al'umma, mukan gaya musu wannan abin da kuka zuba kuna kiwon sauro ne. Har abada zazzaɓin cizon sauro ba zai bar mu matuƙar muna yin wannan ɗabi'a ta zuba taki a cikin kwalbati wanda gwamnati ta yi domin ruwa ya zo wuce. Ana so a tabbatar da shi is dried up, cewa babu ruwa a ciki, babu danshi, saboda shi sauro yana son guri ne mai ɗumi, mai danshi. To duk sanda aka zuba taki, zai samar da wannan ɗumin, zai samar da wannan danshin.
Shi kuma dama ya samu kamar kai ne a baka shinkafa da miya da naman kaza, kaga lafiya lau kenan. To wannan shine a taƙaice.
Yawa, akwai abubuwa guda uku da kai magana cututtukan nan: akwai malaria, akwai Apollo, akwai kuma amai da gudawa.
Gaskiya.
To mu fara ɗaukar guda ɗaya daga ciki, kaɗan mana ɗan fashin baki a kanta, ko da na minti 1 ne ko 2.
Insha Allah.
Menene ke yawan kawo wannan cutar ga al'umma, ba don koyo ba ko don su ji su kiyaye?
Gaskiya ne. To na farko za mu ɗauki babbar wadda ita muna kiranta amai da gudawa, wani lokacin muna kiranta kwalara, wani lokacin muna kiranta gastroenteritis. Gastroenteritis ita ce wadda ba a je an gwada an kai ta lab ba, an gwado an samu wannan ƙwayan cutar na Vibrio cholerae. Idan har ba a tabbatar da shi ba, ana cewa an samu amai da gudawa. Amma idan aka ɗauki wannan aman da wanda ya haddasa ko gudawarsa, aka tafi aka je aka gwada a can lab, aka tabbatar da cewa wannan ƙwayar bacteria an same ta ta Vibrio cholerae, to an shiga halin ha'ula'i. Kwana-kwanan nan muka je a jihar Bauchi, an samu sama da mutum 300 sun kamu da wannan cuta, wanda lokaci ɗaya, wanda har aka yi ma itifaki a ita ƙungiyar da take lura da cututtuka, NCDC ta Najeriya, ta tabbatar da cewa wannan jiha yanzu ta zama annoba na amai da guda. To abin da yake kawo amai da guda shine, na farko akwai ɗabi'a da muke ta yin kashi barkatai a fili ko ina. Mutane, yauwa, mutane suna ɗauka cewa kai yin kashi kawai, wasu suna cewa ai tun iyaye da kakanni mun saba yin kashinmu, wasu suna cewa in an fita daji ya fi daɗi, mutum ya tsuguna iska na kaɗa shi. Whereas a wani yanayi wannan kashin yanda ka je ka tsuguna ka yi shi, to yana dawowa fa mutum ya shi ne a bakinmu. Ta yaya ƙuda zai je ya hau kai? Da ƙuda ya hau kai zai je ya dama shi. Ƙuda yana da ƙafafuwa guda shida da fuka-fukinsa, yana zuwa dira zai wanke jikinsa tsaf. Yana gama ina zai tafi? Gidajenmu. Da ya zo ya samu abincinmu a buɗe, ya samu ruwanmu, haka zai dilmiya ya wanka a ciki. Wannan kashin da ya je ɗauko haka zai zo ya wanke ma shi. Ba ka dawo daga gona, ka dawo daga aiki ko yanayi wani, za ka zo a baka wannan abincin, haka za ka ɗauka ka cinye shi. To wannan abin da ka ci, idan akwai wannan ƙwayoyin cutar a ciki, ka ɗauke shi ka saka shi a ciki. Dama kuma ita kwalara ba ta yiwa sai an ɗauko an shigar da ita. To ana shigar da ita shikenan sai ta yaɗu, sai ka ga an fara amai. Wanda amai muna gaya mutane irinsa, idan mutum yana so ya je a ɓangaren asibitin nan namu ma, idan ya je Abuja ya ce yana so ya ga masu amai da gudawa, in akwai, zai ga irin amansu da gudawarsu. Yanda ka san ka dafa shinkafa, inda kana dafa shinkafa da an jima za ka ga wani abu ya taso, wani kamar starch a sama fari. To yanda ka ga wannan haka amansu yake, haka gudawa suke. Kuma ana kiran gudawa profuse diarrhea. Zai dinga zuba ne, yana zuba ruwan jikin mutum da electrolyte da sauran abubuwa suna zubewa, wanda idan aka je sai an yi ƙoƙari an mayar masa da wannan abun nan ɗin. To abin da muke kira shi ne wannan kashi da ake a ƙasa barkatai, mun yi ta kira al'umma a daina yi, ba don komai ba saboda duk sanda ka yi wannan abin za ka zo ka cutar da al'umma, ka cutar da kanka, ka cutar da iyalinka. Musamman kashin yara, lokacin da ake sa musu famfas, za ka ga in ka bi bololinmu yanzu za ga famfas an nannaɗe an jefar. Shi kansa wannan kashi a ƙasa ne barkatai, muna kiransa open defecation, wanda a ƙasar duniya da Najeriya ta saka doka cewar daga yanzu an sa dokar ta ɓaci akan yin kashi barkatai a ƙasa. Wanda alhamdulillah ƙaramar hukumar Ɗanbatta a lokacin da aka yi COVID-19 mun shiga lungu da saƙo, mun wayar wa al'umma kai cewar kowa ya samar da masai, ya samar da abun wanke hannu. Me yasa aka ce a wanke hannu? Duk sanda ka wanke kashi, ina so in ba al'umma assignment guda biyu. Na farko, idan ka wanke kashin nan kai haka yanda muke yi, a sa buta a haka a ɗan dirza, gaskiya ba a wanke hannu ba. Da za ka shanshana haka za ka ji kashin yana. Na biyu, mutum yau ya samu ko matar shi sai da Allah ba na yau ne zan yanka miki tattasai ko attarugu.
Ya yi irin wannan wanke hannun bayan ya yanyanka ɗin, da Allah ya zuba ruwa a hannunsa ya wanke idonsa. Idan a comment section na wannan bidiyo sai ya saka mana meji, saboda shi kashi yana da maiƙo. Idan har ba a wanke shi a ƙarƙashin ruwa mai gudana da sabulu ba ko toka, to gaskiya baya fita. Yawwa, dan kayi haka baka wanke ba, nan ɗin nan duk waje ne da ƙwayan cuta suke maƙalewa, nan haka waje ne da ƙwayan cuta suke maƙalewa. To duk sanda ka ɗauki buta kai irin wannan wanke hannun, da zan zo in yi arwalla da shi, na ɗauki wannan kashin na sa a jikin buta. Kai da za ka zo kana ɗauka, ka ɗauka kai ma ka sa a bakinka, in akwai wannan ƙwayan cutar, to ta haka za ka ga tana yaɗuwa. To wannan kenan. Na biyu, mun yi magana akan Apollo. Apollo.